Barka da zuwa, yara masu koyo da sauraro. A yau na kawo muku wani labari, Ni ce Haske. Labarinmu na yau akan namomin daji ne da kunkuru da zomo har da biri har da tsuntsu. Mu shiga labari yanzu. A cikin daji akwai wani dogon bishiyan mangoro. Bishiyan nan ya yi tsayi sosai da har ba wani dabban da zai iya ya haura. Sai ga wani jajjayen mangoro a kan bishiyan nan. Sai suka ce, "Ayyo, wannan zai yi daɗin ci kuwa, bari mu haura, mu gan ko waye zai kai wannan mangoron guda ɗaya." Sai suka ce to, bari su fara hawa. Kowa yana rige-rige, kowa yana rige-rige ya gan ko waye zai hau wannan bishiyan ya tsinka wannan jan mangoron. Amma kun san inda kunkuru yake? Kunkuru yana nan tafiyan shi a hankali, a hankali. A cikin tafiyan shi a hankalin nan, kun san mai haƙuri kenan shi kenan ba? To, sai ga bishiya, biri yana ƙoƙari, yana hawa, yana hawa, sai ya sule ya koma kasa. Ga zomo kuma, zomo ya yi, ya yi ya gan inda zai iya ya yi tsalle, ya yi tsalle ya hau bishiyan nan, sai bai iya ba. Sai ga tsuntsu, tsuntsu ga shi ga mangoro, amma bai iya buga shi ya sauka mishi ba. Sun rasa ko ya za su yi. Sai suka fara jijjiga bishiyan nan, suka fara jijjiga bishiyan nan. To kun san kunkuru, kunkuru shi ba ma inda zai iya ya hau bishiyan, amma har da haka yana ƙoƙari, ya gan wai ya hau bishiyan nan, yana ƙoƙari. Sai a cikin jijjigawan da ya yi yawa ba, sai ga mangoro ya faɗi a kasa. Duk. Ga dabbobi a sama, sai dabba ɗaya ne kawai a kasa. Kun san wani dabba ne a kasan nan? Kunkuru ne. Kunkuru mai haƙuri ko? Haka mangoron nan ya faɗi duk a gaban kunkuru. A ganin ku, wane da mangoron nan yanzu? Dukansu sun jijjiga bishiya, amma mangoro ya faɗi a gaban kunkuru. To yara, kun ga wannan ya nuna cewa in baka da haƙuri, kana yin abu da gaggawa da ƙarfi, kana nuna kana da ƙarfi, kana nuna kana da koma mene, ka ga wai za ka ci nasara, sai ka gan ka koma baya. Fatan kun koyi wani abu a yau. Sai wani lokaci da zan dawo na kawo muku labarai masu daɗi. Na gode.